Wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam lallashi ne da kuma ragowar mu'mini cewa ba shi ne faro ba, kamar yadda Allah ce ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Lalle ba abin da za a gaya maka ya Rasulullah face an faɗe shi ga manzannin da suke gabaninka na suka ko na aibatawa, na ɓatanci ko na jifanka da mummunar magana, kamar yadda ya ce walaƙad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimatillah walaqad ja'aka min naba'il mursalin. Saboda haka ba wai baƙon abu ba ne, abu ne wanda yake daman sananne, haka tsarin yake. To sai Allah ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Dukkan abin da ya same ka na daga kyakkyawan abu fa min Allah, wannan daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin, kuma dukkan abin da ya same ka daga mummunan abu fa min nafsik, daga kanka ne. Wa arsalnaka lin-nasi rasula, kuma mun turo ka ga mutane kana matsayin rasulan, wani irin manzo mai girman daraja. Wa kafa billahi shahida, kuma Allah ya isa shaida kan cewa lalle kai manzonsa ne da ya turo ka zuwa ga dukkanin mutane. To wannan aya za ta iya zantowa cikon zancen su waɗannan munafukan ne masu wannan maganar na game da in kyakkyawan abu ya samu sai su ce daga Allah ne, in mummuna ne kuma sai su jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, saboda ba sa fahimtar saƙon Allah subhanahu wataala. To su ne suka ci gaba da cewa kuma ma asabaka ne min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Wato wannan yana daga cikin zancen su waɗannan munafukai waɗanda ba sa fahimtar maganar Allah kyakkyawar fahimta, kamar yadda Allah ce humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inu samawati wal ard walakinnal munafiqina la yafqahun. Sai dai su munafikai ba sa iya fahimtar abin da yake na daidai, ba sa ganewa sakamakon abin da yake tare da su na munafici. To da haka su suka ci gaba da maimaita wannan maganar ta fuskar jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a sakamakon abin da suke rayawa na cewar waɗannan da suka fita zuwa ga jihadin nan inda sun bi shawararsu to ai da abin da ya faru bai faru ba na kashe wasu daga ciki da raunana wasu. Amma bin umarnin manzon Allah sallam da suka yi da kuma tsarin da ya dora su a kai, to shine ya jefa su zuwa ga wannan, shine abin da ya jefa su zuwa ga wannan. Dan haka suke suka suke aibatawa cewa inda masu imani sun zauna ba su fita ba, to da ba a kashe su ba, da ban samu kansu a cikin wannan al'amarin ba. Amma fita da suka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, to shine manzon Allah ya jawo musu abin da ya faru gare su, har shi ma abin ya shafe shi. Kamar yadda Allah yake cewa game da su munafikan lokacin da suke raya cewar lalle za su fita zuwa ga jihadi, inda sun san yaƙin ne da sun fita, ganin cewa kuma ga abin da ya biyo baya na jarrabawa. To sai Allah yake bayyana cewa a'a, wannan fa duk abin da ya faru na jarrabawa tsakanin kafirai da musulmai, na yanda aka samu adadi cikin musulmai suka yi shahada, aka raunana wasu a gazwatu Uhud, a yaƙin Uhud, wannan ya faru ne da ganin dama da izinin Allah subhanahu wata'ala, kuma domin Allah ya fitar da masu imani a san su, kuma a san su waye munafikai wanda suke imanin su ba na gaskiya ba. Kamar yadda ya ce wa ma asabakum yawmal taqal jama'ani fa bi idhnillahi wal ya'lam al mu'minin wal ya'lam alladhina Nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman wallahu a'lamu bima yaktumun. Wato ainihin Allah cewa duk abin da ya same ku ranar da rundunoni guda biyu suka haɗu, rundunar musulmai da kuma rundunar kafirai, na jarrabawa da ta faru, hakan ya faru ne da izinin Allah, kuma domin Allah ya san suwaye masu imani, ta fuskar bayyana su a san su ƙarara a gane cewa wannan su ne mumine na gaskiya, kuma domin waɗanda suka yi munafurci, munafurcin nasu su ma ya fito fili a san su cewa lalle munafukai ne. Aka ce da su ku zo ku yi yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma a'a ku ba da kariya ta yadda hakan zai bayi zuwa ga adadi na musulman sai zanto ya ƙaru. Ku ba da kariya gare ku da kuma ragowar masu imani ɗin. Sai suka ce to ai da mun san cewa yaƙin za a yi, da mun san cewa yaƙi za a yi, za a je a yi yaƙin, a yi wannan gwagwarmayar, abin da ya faru ya faru, to fa lalle da ba ma yi yunƙurin cewa za mu bi ku ba. A da ma ba za mu ce za mu je ba, saboda ba mu yi tunanin abin ya kai ga haka ba. Da kuma su suke neman cewa lalle a saukar da wajabcin jihadi ɗin. Sai Allah ya ce to su fa a wannan lokaci, a wannan rana, wato ainihin kusancinsu ga kafirci ya ɗara kusancinsu ga imani. An gane da kyau? Wato ainihin zantowarsu a layi na kafirai ya fi kusa saboda zantowarsu a layi na masu imani, duk da gashi suna furta imani ɗin. Sai Allah ce ya ƙuluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, wato suna faɗa da bakunan su abin da bai zanto cikin zukatansu ba. Allah kuma shine mafi sani game da abin da suke boyewa. Shine alladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu. Su ne waɗanda suka faɗa ga ‘'yan uwansu cewa ai da sun zauna, wato ‘'yan uwansu ta fuskar gari ɗaya, ta fuskar ƙabila, ta fuskar kuma abin da suke furtawa na cewa sun yi imani a zahiri, amma fil haƙiƙa ba ‘'yan uwansu ba ne da imani. Cewa su da suka zauna ba su fitan ba, suka ce to waɗanda suka fita da sun mana ɗa'a, sun bi shawarar da muka ba su, ma kutilu, to ai su ba da ba a kashe su ba. Sai Allah ce kul ka ce da su fadar'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin. To ku tunkuɗe mutuwa ga kawukan in kun zanto ku masu gaskiya cikin abin da kuke faɗa. Sai Allah ya bayyana matsayin waɗanda aka kashe din a filin dagar cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Waɗanda aka kashe a filin daga fa ba wai matattu ba ne. Kar ka yi tsammanin waɗanda aka kashe a filin daga matattu ne, a'a, rayayyu ne wurin Allah Ubangijinsu kuma ana azurta su. To da haka suna batu kan abin da ya faru a gazwatu Badar na cin nasara da aka samu da kuma karya kafirai da aka yi, musulunci ya samu ɗaukaka. Sai suke cewa wannan daga Allah ne, ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Abin da ya faru kuma a gazwatu Uhud na jarrabawa da aka samu ta yadda kafirai suka samu dama a sakamakon saba umarni da aka yi na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan kuma sai suke jingina wa manzon Allah cewa ai daga gare shi ne, shi ya jawo haka, inda ya karɓi shawara cewa kar a je a yi wannan yaƙin, to ai da ba a kai ga haka ba, da wannan abin da ya faru da bai faru ba a gazwatu Uhud. A lokacin da ake shirin gazwatu Uhud, yaƙin Uhud, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana tunani akan kada a fita, wanda kuma shine ra'ayin Abdullahi ibn Ubay bin Salul. To wasu daga cikin sahabbai sai suka nuna kwaɗayin su zuwa ga aje a yi.
wato ainihin a yaƙin. Saboda haka manzo Allah ya yi shiri, ya sa kayansa na yaƙi. To kuma sai ake neman cewa to ko za a bar yaƙi ɗin kuma a bar shi zuwa wani lokaci. Sai manzo Allah ya ce ai bai dacewa ga annabi da ya riga ya saka kayan yaƙi kuma ya cire. Wannan al-Imam al-Bukhari ya kawo shi mu'allakan a Sahih al-Bukhari, al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi kuma ya kawo shi musulan a al-Mustadrak. To da haka aka je aka yi wannan jihadin, abin da ya faru ya faru na jarabawa. To sai suke batun cewa ai fa min nafsika, daga wurinka ne, daga kanka ne, kai ka jawo wa kanka haka da kuma ragowar sahabbanka, ta yadda abin da ya faru na jarrabawa ga shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda yake a Sahih Bukhari, har aka fasa masa kai, aka cire masa haƙora, aka raunana sahabbai, wasu suka yi shahada, mutum 70 cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To sai suke ganin cewa wannan rashin tsari ne, rashin sanin makamar yaƙi ne, shi ya jefa kansa zuwa ga haka, shi ya haifar da kansa ga haka, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To a wannan fuskar kenan. Sannan zai ɗauki fuskar cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah, dukkan abin da ya same ka na kyakkyawan abu, wato ni'ima, yalwar arziki, wadata, kwanciyar hankali, nutsuwa, fa min Allah, wannan daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin, kuma dukkan abin da ya same ka na mummunan abu, talauci, rashin lafiya, mutuwa, matsaloli na rayuwa, fa min nafsi. To a nan akwai hamzatul istifham, an shafe ta. Fa min nafsi, shin daga wurinka ne, daga kanka ne? An gane da kyau? Ma'ana sai ya zanto wannan kenan Allah yana musu inkari ne kan abin da suke ci gaba da faɗa. Bacin ya ce kul kullum min indillah, wato ainihin ka ce da su dukkan waɗannan abubuwa, alhasana ɗin da as-sayyi'a, daga wurin Allah ne subhanahu wataala. Eh, Allah ne ya hukunta, ya kaddara. To da Allah ya ba su amsa da ta fuskar umarta manzo Allah ya gaya musu haka na batun da suke in wani abu ya same su kyakkyawa, wa in tusibuhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, wa in tusibuhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. In mummuna ne sai daga wurin ka. Sai Allah ya ce to kace da su kullum min indillah, kowane ɗaya cikin waɗannan abubuwan guda biyu daga wurin Allah ne, Allah ne ya kaddara shi subhanahu wataala. To sai aka fuskantar da magana kuma zuwa ga manzon Allah sallallahu. To yanzu kai ma a dube ka, shin dukkan abin da ya same ka na da kyakkyawan abu, tsararren abu, fa min Allah, daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin, to kuma abin da ya ainihin same ka na mummunan al'amari, fa min nafsi, fa min nafsi, to shin wannan kai daga kanka ne, daga wurinka ne? A'a, shi ma daga Allah ne. To idan ya zama da kenan ba daga wurinka ba ne kai abin da ya shafe ka, to su ma nasu kenan ta ya zai zanto daga wurinka? Shi ma daga wurin Allah ne subhanahu wataala. Sai zanto akwai hamzatul istifham lil inkar, an shafe ta, kamar inda Allah ke cewa wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun, ay afa in mitta afa humul khalidun. Shin idan kai ka mutu Allah ya karɓi rayuwarka, shin su masu dawwama ne? Za su dawwama su a duniya? Abin nufi ba za su dawwama ba. Wannan fuskar kenan, duk da yake fuska ce mai rauni, fuska ce mai rauni. A fuska ta gaba zai ɗauki ma asabaka min hasanatin fa min Allah. A dukkan abin da ya same ka na kyakkyawan abu, ni'ima, falala, arziki, lafiya, kwanciyar hankali, fa min Allah, wannan daga Allah ne. Wato nuni game da falala ta shi Allah subhanahu wata'ala da kuma wato ainihin rinjayar wato ɓangaren ni'ima ta shi Allah subhanahu wata'ala akan ɓangaren azabarsa. Kamar yadda ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah Thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Dukkan abin da yake tattare da ku na kowace ni'ima, to daga Allah subhanahu wata'ala ne. Sannan idan wani abu na cutarwa, wata matsala ta same ku, zuwa gare shi kuke daga murya, kuna raki, kuna masu kiransa, kuna masu roƙonsa da yaye muku wannan matsalar da ta same ku, ta ainihin shafe ku. Wannan nuna cewa Allah subhanahu wata'ala, wato ni'imar da take samun bayi da dukkan wani abu wanda yake na alkhairi, na falala da yake samun bayi, to rinjayar wato ainihin suna na shi Allah subhanahu wata'ala da ya siffanta da shi na al-ghafuru da ar-rahim, zantowar Allah mai yawan gafara kuma mai yawan jin kai. Da haka sai ya saukar da ni'imominsa ga bayi ba tare da mai sun yi abin da ya cancanta a ba su waɗannan ni'imomin ba, saboda rinjayar waɗannan sunayen nasa akan abin da ya shafi mai batu na azaba subhanahu wataala. Da haka shi yasa ya siffanta kansa da haka, al-gafuru da ar-rahim, saboda kowannen suna ne daga cikin sunayensa subhanahu wataala, kuma yana ɗauke da siffa, kamar inda yake cewa nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Amma ɓangaren azaba kuma sai cewa anna azabi huwa al-azabul alim. Lalle azaba ta azaba ce mai daɗi. An gane da kyau? Kaga nan ya ce lalle ni mai yawan gafara ne, mai kuma mai yawan jin ƙai ne. Bai ce kuma ni ne mai yawan azaba ba, a sai ce azaba ta, don nuna cewa abin da yake samun bayi na ni'ima, na dukkanin alkhairi, to wannan saboda siffantuwar da Allah ya yi na siffanta da mai yawan gafara mai kuma yawan rahama. Wannan shi ya bayu ya zama da bayi suke zantowa cikin ni'ima, suke zantowa cikin rahama, suke zantowa cikin falala. Ni'imomin da wasu masu bayin ba su san su ba, waɗanda ba su sani ba kuma cikin ni'imomin da Allah ya musu suka fi yawa akan waɗanda suka sani ɗin. Shi yasa ni'imomin akwai na bayyane, akwai na ɓoye. Kamar yadda Allah ce alam taro anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Shin ba kwa duban cewa Allah ya hore muku abin da yake cikin sammai da kuma abin da yake cikin kasai, sannan ya game ku, ya cika muku ni'imominsa waɗanda suke na bayyane da kuma ainihin na ɓoye? Shine wa rahmati wasi'at kulla shay, shine rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Ya Allah Ubangijinmu, ka yalwaci komi da komi ta fuskar rahama da kuma wato ainihin iliminka subhanahu wa ta'ala. Kuma kamar yadda ya tabbata a sahihi Bukhari da sahihi Muslim min hadisi Abi Hurairah radiyallahu an, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi nake cewa lalle rahama ta tarin jayi wato ainihin fishina, rahama ta tarin jayi fishina, saboda nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala saboda siffantuwarsa mai yawan rahama mai yawan jin kai, to sai ya zanto yana saukar da rahamarsa da ni'imarsa ga bayinsa, ba wai da sun cancanci wannan ɗin ba. Amma abin da ya abu na ukuba, na azaba, na kunci, na matsaloli, to wannan daga su bayin su suka jawo kansu wannan. An gane da kyau, su suka sabbaba wa kansu haka, ba wai a Allah ne subhanahu wata'ala kamar yadda yake mai yawan gafara mai yawan jin kai zanto ya siffantu da wannan sifa din, kawai haka kawai yadda yake saukar musu da ni'ima haka kawai saukar musu da azaba. A'a, ɓangaren azaba da sauran matsaloli na kunci da ci baya da wulaƙanta da fadawa cikin matsalar rayuwa, to wannan ta ɓangaren su bayin ne, bayin su suke jawo kasuwa. An gane da kyau?
To shine ma asabaka a nan min hasanati, dukkan abin da ya same ka na daga kyakkyawan abu na ni'ima, na falala, na ci gaba, kamar yadda abin da ya faru a gazwat Badar din, Allah ya ba da rinjaye ga sahabbai tare da adadin su yan kaɗan, tare da ba su da makamai na yaƙi cikakku, kuma Allah ya datar da su suka samu ganima. Wannan fa min Allah, daga Allah ne. Amma kuma wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, abin da ya same ka kuma daga mummunan abu, fa min nafsik, wannan daga kanka ne. Abin da ya faru kuma a gazwatu Uhud na rauna na sahabbai da aka yi da kashe wasu da suka samu shahada, to wannan kuma daga wurin su ne, saboda abin da ya faru na saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam suka yi. To sai Allah ya saukar da wannan abin da ya faru a matsayin mai hukuma a sababin mai zunubinsu. An gane da kyau? Kamar yadda Allah ce awalam ma asabarkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Da kuma inda ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Dukkan abin da ya same ku na kowace irin musiba, to daga abin da hannuwanku ne suka aikata, kuma Allah yana yin afuwa ga da yawa daga laifukan ku ya kawo da kai. Akwai hadisi ma da yake Jami'u Tirmizi min hadisi Abi Musa al-Ash'ari, amma yana da rauni, cewa ba abin da zai samu mutum na bala'i, na musiba, ba ce sai a dalilin zunubinsa, tare da cewa kuma Allah yana yi masa afuwa, afuwa da yawa ga abin da yake aikatawa. Amma hadisi ne da ibn isnad, ma'anarsa kuma ma'ana ce wadda take tabbatacciya. An gane kyau? Kamar yadda Allah ke cewa wa idza azaqana an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idza hum yaqnatun. Idan muka dandana musu wata rahama su mutane daga wurin mun ji Allah, sai su rinka murna suna alfahari. Amma idan wani mummunan abu ya same su a sakamakon abin da hannuwansu suka gabatar, sai ka gansu suna masu yanke tsammani, suna masu kuka, suna masu raki da bayyana damuwa da cewa suna cikin matsatsi da ainihin tashin hankali. To shine a nan wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Anan an ce fa min nafsi, daga kanka, sai aka jinginawa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, domin shine wanda ake karɓar addini daga wurinsa, shine wanda yake ba da umarni da hari cewa Allah ya ce ayi kaza, Allah ya ce kar ayi kaza. Shine a matsayin wanda ake kalla ayi koyi da shi a matsayinsa na jagora, shugaba. To da haka sai aka fuskantar da magana ɗin gare shi. To idan ya zama na shi kansa an gaya masa haka, to ina kuma ga wanda yake ne ba shi ba kenan, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. An gane da kyau? Kamar yadda Allah ya ce ne ya ayyuhan nabiyyu taqillah wa la tuti'il kafirin wal munafiqin inna Allah kana aliman hakima. Ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Allah, kar ka yi da'a ga kafirai da kuma munafikai. To kaga an gaya masa wannan magana a matsayinsa na shine annabi jagora, a wurinsa ake karɓar addini ɗin. To idan ya zama da shi an fuskantar da shi ga wannan magana, to ina ga wanda yake ba shi ba, kuma saboda daga wurinsa ake karɓar saƙo ɗin na Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar inda Allah ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Lalle an yi wahayi zuwa gare ka cewa lalle idan ka yi shirka da Allah, ka haɗa Allah da wani sa, to lalle aikin ka zai ɓaci kuma za ka zanto daga cikin asararru. To wannan shine abin da ake nufi. Wani lokaci kuma ana fuskantar da magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ana nufin me dukkanin wato ainihin ragowar masu imani gaba ɗaya. An gane da kyau? Eh, wannan kenan, da shi da su gaba ɗaya ake nufin wannan. Kamar yadda Allah ce ya ayyuhan nabiyyu, sai ce idza tallaqatumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsu idda.
Kaga ce ya kai wannan annabi, sai ce kuma idza tallaqatumun nisaa, idan kun saki mata. Bai ce idza tallaqatan nisaa ba, idan ka saki mata. Saboda kaga mai al'ummar ake nufi gaba ɗaya. Kamar inda ya ce kuma ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtagi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Sai ce qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Kaga bai ce qad farada Allahu laka ba, sai ce lakum tahillata aymanikum. An gane da kyau? To wannan shine abin da ya bayu Allah subhanahu wata'ala ce wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To wannan nuni kenan akan cewa shin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yana da zunubi kenan, yana da laifi, wanda wannan laifin shi ya bayu abin da ya faru ya faru na jarrabawa na matsala a gazwatu Uhud da kuma sauran wurare da aka samu matsaloli. To za mu ga Allah subhanahu wata'ala a wurare daban-daban yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Cewa ka nemi gafara ga zunubanka, ga zunubinka da kuma mu'mine maza da mu'mine mata. Haka Allah ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran azima. Wa yansuraka Allahu nasran aziza. Ga kuma hadisi ya zo min hadisi Abi Musa al-Ash'ari wanda yana sahihi Bukhari da sahihi Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa addu'a cewa Allahumma ighfir li, Allahumma ighfir li khati'ati wa jahli wa israfi. A zuwa ƙarshen hadisi. Ya Allah, ka gafarta mini kurakuraina da kuma rashin sani na da wuce iyaka da nake yi a matsayina na bawa gare ka. To shin wannan yana nuna cewa manzon Allah yana da wani abu na laifi? Sallallahu alaihi wasallam. A'a, manzon Allah ba shi da wani abu na laifi. Allah ya yafe masa dukkan laifuffukansa sallallahu. Kuma Allah ya tsare shi daga saba wa Allah subhanahu wataala. An gane da kyau? To amma a nan an ambaci cewa zunubinka dan me? Domin karantarwa ga su ne ragowar masu imani. Duk wanda yake ba shi ba ai bai laifi ne, mai zunubi ne, duk yadda ya kai matsayi ko wajen bin Allah subhanahu wataala. To idan ya zama na manzan Allah shi ma ana neman sa da ya nemi gafara ga zunubinsa, to ina kuma ga wanda yake ba shi ba, sallallahu alaihi wasallam. An gane da kyau? Sannan kuma dan nuna cewa manzan Allah duk da matsayinsa wajen Allah, na Allah ya tsare shi daga aikata laifi na sabawa Allah subhanahu wata'ala, to hakan fa bai maida shi ya zama Allah ba, yana nan a matsayinsa na bawa. Eh, Allah shine Allah. In gane da kyau wannan? To ko in dai kana matsayinka na bawa, to duk yadda kake kuwa, to lalle ba za ka iya tsayuwa da wannan bautar ba shi Allah subhanahu wata'ala da yake neman ka da ka tsayi da ita, sai dai ka yi abin da ya samu. To nuni akan wannan cewa manzo Allah har yanzu matsayinsa na bawa ne na Allah, ba wai matsayin Allah ba. To shine wastaghfir li dhanbika. Sannan kuma abu na gaba, domin nuna cewa shi kansa wato bawa din ya rinka jin cewa shi mai laifi ne, hakan ma bauta ce ga Allah subhanahu wataala, domin hakan zai bayi zuwa ga yana yawan neman gafarar Allah din kuma. Shi yasa ma hadisi ya zo a sahihu Muslim, manzo su riƙe cewa da a ce ba kwa yin zunubi, to Allah zai tafiyar da ku ya zo da bayi da za su yi zunubi kuma su nemi gafara sai gafarta musu. Saboda in ba kwa jin cewa ku masu laifi ne, hakan sai ya samu ku jijji da kai da isa.
Da jin cewa ku tsarkaka ne, wannan sai ya bayuwa ku fara yi bayan Allah hukunci, daga nan kuma sai hallaka ta. Abin da ya kai al-khawarij ya baro kenan, kamar yadda ya tabbata sahih al-Bukhari da sahih Muslim. Manzala ke cewa sallar su ta al-khawarij in kun gani za ku rena ta, aka azumin su, aka karatu su na al-Qur'ani. To wannan sai ya sa musu wuce iyaka da jiki da kai, wanda har hakan ya sa Zulkhuwaisira yake ma tuhumar manzo Allah da laifi cewa ka ji tsoron Allah ya Muhammad, kai adalci ya Muhammad. An gane da kyau. Amma a lokaci ɗaya kuma ga wanda ake cewa Abdullahi al-Himar, mashayin giya ne, kamar yadda yake a Sahih Bukhari, zai sha giya a masa bulala haka dai a jefe shi a dake da takalmi. Wata rana ya sha giya sai wani ya la'ance shi, sai manzo Allah ya ce la tal'anhu, kada ka la'ance shi, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, domin yana son Allah da manzonsa. Ma'ana wannan abin da yake yi yana sa ɗaukan kansa shi ba kowa ba ne, sai ta komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma yadda da yake yi ana masa haddi, ai son Allah da manzonsa ne. Ya yadda kenan laifi yayi, ya saba wa Allah, to hukuncin da Allah ya ce kuma a yi ga wanda ya yi wannan laifin ya karɓa shi a yi masa. Kaga alama ta me? Ta imani kenan. An gane da kyau. To wannan shine abin da ya bayu, shi yasa ma ya zo min hadisi Anas bin Malik a littafin Al-Musnad na al-Imam al-Bazzar da Al-Jami' li Shu'ab al-Iman al-Bayhaqi, cewa inda ba ku zunubi to zan jiya muku tsoron abin da ya fi ma zunubin hatsari, shine ne al-ujub, wato kuna jin cewa ku tsarkaka ne, ba ku da dama. An gane da kyau. To wannan shine abin da ya bayu Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wannan domin karantarwa ga ainihin al'umma ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsarkake shi, ya tsare shi daga ainihin aikata zunubai subhanahu wata'ala. Allah ya tsare shi daga wannan alkaba'ir, manya-manyan zunubai, ƙananan ma Allah subhanahu wata'ala ya sa masa shamaki. An gane da kyau. Wannan kenan. Ko da wani yanayi ya bayu zuwa ga faruwar haka, to nan da sai Allah kuma ya tsare shi, ya kare shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine a fa min nafsik, daga ainihin kanka ne, daga wurinka ne. To a nan a can baya da Allah ya ce wa in tusibuhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibuhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik, daga wurinka. Kulka ce da su kullum min indillah, kowane ɗaya daga cikin mummunan da kyakkyawan daga wurin Allah ne, Allah ne ya kaddara ya zartar da shi. To nan kuma da Allah ya zo yake magana cewa ma asabaka min hasanatin, sai ce fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin, bai ce fa min indika ba, sai ce fa min nafsik. An gane da kyau. A can ai magana ce tasu ta su munafikai din suke faɗa domin aibata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da su kansa, cewa wannan matsalar shi ya haifar da ita, shi ya samar da ita. To sai Allah ya ce ya gaya musu a'a, daga wurin Allah suke gaba ɗaya, da lafazin da suke yi amfani da shi, sai Allah ce kul kullun min indillah. To nan kuma Allah yana bayani ne game da menene sababin da yake jawo Allah ya saukar da hukuma da matsala. Sababin daga wajen ku ne ko mutane. Amma rahama da jin kai, wannan saboda Allah ya siffanta siffar ta rahama da jin kai yake muku su bisa ganin damarsa subhanahu wataala. Amma in wani abu ya faru gare ku na matsala, na wata annoba ko wani bala'i ko talauci ko tashin hankali, to wannan daga sababin laifukan ku ne. An gane da kyau? To kuma ita annafsu rai ai ita ce mai sanya wa mutum san laifi din da aikata zunubin, har ta kai hannunsa aikata ko ta gaba cikin gabansa ta aikata haka. Kamar yadda Allah ce wa ma ubarri'u nafsi, sai ce inna nafsa La'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. To da haka sai aka ce fa min nafsika, daga wurinka ne. Nuna cewa uquba da azaba a sakamakon me abinda kuka aikata da laifi. Sannan kuma rai ita ce mai ainihin zaburar mutum, mai sanya wa mutum sha'awar aikata aikin laifi, aikata abin da zai bayi zuwa ga saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. To haka kenan alhasana da as-sayyi'a anan ana nufin an-ni'amu wan niqam, wato abin da kuka samu na ni'imomi wannan daga Allah ne, abin da kuka samu kuma na uqubobi, na jarrabawa, na matsaloli, wannan a sakamakon me? A sakamakon laifuffukan ku ne, a sakamakon laifuffukan ku ne. To sai ya zamana kenan anan wato akwai raddi game da alƙadariya da kuma aljabariya. An gane da kyau? Alƙadariya suna kore iko da ɗan adam, cewa ɗan adam ba shi da ne. A'a, abin nan alƙadariya suna kore ƙaddara ga Allah subhanahu wataala, cewa ɗan adam kawai shi yake da dama yayi abin da ya so, Allah ba shi da iko cikin lamarinsa. Da cikin wannan aya akwai raddi gare su da Allah ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Sannan kuma akwai raddi kan aljabariya, wanda kuma su suna ganin cewa a'a, ɗan adam ba shi da wani abu nasa sai abin da aka sa shi, yanda aka ga dama haka za a yi shi. Har ma suna ke cewa shi al'insanu karrishi fi mahabbin riyah, wato mutum kamar gashin kaza ne yayin da guguwa ta taso ta iska, kaga sai ya kai da shi. To shi ma haka yake, yawan an ga dama a kaɗa shi masallaci, ko ban an ga dama kuma a kaɗa shi toci. To kaga da Allah ce wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, wannan kaga rabbi ne ga su dan da Allah ya jingina zuwa gare ka, fa min nafsik. An gane da kyau? Wannan kaga dai tafarkai ne na bid'a, kuma tafarkai ne karkatattu ba na shari'a ba. To da haka wani lokaci kuma ana kawo alhasana din ana nufin aikin a'a, wani lokaci kuma ana kawo as-sayyi'a din ana nufin mai al-ma'siya, kamar yadda Allah ce man jaa bil hasanati falahu asharu amsalha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Da kuma inda yace wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulfan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Kuma kamar yadda ya tabbata hadisi a Jami'u Tirmizi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sai ke cewa wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Abin da ya bayu aka kirawo at-ta'a da al-hasana, saboda aikin da'a yana bayuwa zuwa ka samu mai kyakkyawan sakamako, ka samu kyakkyawar makoma. An kirayi kuma al-ma'asiya da as-sayyi'a saboda aikin sako yana jawowa ka samu mummunan sakamako, ka samu mummunar makoma. An gane da kyau? To amma anan da Allah ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin, ana nufin an-ni'amu ne wan niqam, wato su ake nufi ana. Kenan wani lokaci Allah zai jarrabe ku da kyawawan ababe na ni'ima bisa cikar rahamarsa da jin kansa, wani lokaci kuma ya jarrabe ku da ababe na bala'i da musibu a sakamakon abin da aka samu na mai na ainihin laifuffuka. Kamar yadda ya ce wa qata'nahum fil ardi umama minhum as-salihuna wa minhum duna dhalik wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Kamar yadda ya ce fa idza ja'atuhum al-hasanatu qalu lana hadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'ahu qala inna ma ta'iruhum 'inda Allah walakinna aktharuhum la ya'lamun. An gane da kyau?
Na'am.
A wannan kenan kaga sayyi'a din anan ana nufin me musibu da matsaloli da bala'o'i.
Da kuma inda ya ce summa baddalna makanal sayyi'atil hasanata hatta afau wa qalu qad massa aba'ana ad-dharra'u was-sarra'u wa akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Kaga summa baddalna makana sayyi'atil hasanata, ana nufin kenan kaga al-masaibu wal mihanu an-ni'am, an gane da kyau, wal minahu, an gane da kyau. To ta wannan fiska ne. To Allah subhanahu wata'ala a nan kuma nuni kan cewa ɗan adam ana neman sa da ya rayu kan abubuwa guda biyu. Idan Allah ya yi masa ni'ima, to ya yi wa Allah godiya, ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wajen tsayewa da wannan ni'imar wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala, da fuskar iyaye dokokin Allah, sanya wannan ni'imar a hanyar bin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ita godiya da ta ƙunshi furtawa da baki, ƙudirce abin da ka gani na ni'imar ya same ka cewa daga Allah ne, sannan kuma sai ne sai gaban su yi aiki a matsayin godiya. Kamar yadda Allah ce ya amru ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudur rasiyat i'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadi shakur. Kaga ku yi aiki iyalan Dawud, shi annabi Dawud din da duk wanda yake tare da shi a matsayin mai godiya ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya tabbata a sahihi Bukhari da sahihi Muslim ta hanyar Aisha radiyallahu anha, ya zo daga Al-Mughira bin Shu'ba, manzo Allah yakan tashi cikin dare yana yin sallah har kafafuwansa su kumbura su tsatsage. Aka ce ya Rasulullah, dan me kake haka bacin Allah ya riga ya gafarta maka dukkan abin da ya gabata na zunubanka da ma abin da ya jinkirta? Sai ya ce shin ba zan so in zanto bawa mai yawan godiya ba ga Allah subhanahu wataala? Gane da kyau, kamar yadda Allah ce annabi Nuhu zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan wato ainihin shakura. Lalle shi ya kasance bawa ne wanda yake mai yawan godiya wato ainihin ga Allah subhanahu wataala. Imma ka ce ana nufin shi annabi Nuhu din, ko kuma ka ce ana nufin wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To shine ma asabaka min hasanatin din fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin. Wannan kuma nuna cewa bawa yayin da ya fada cikin laifi kuma to shine me sai ya nemi gafara Allah, ya tuba ga Allah subhanahu wataala, ya san cewa abu kaza da ya same shi dalilin ne, dalilin laifinsa ne, sai ya tuba ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah kuma sai ya janye wannan musiba ne. An gane da kyau. Sannan kuma game da na ambata cewa asali Allah subhanahu wataala yakan yi ni'imarsa ga bayinsa saboda zantowarsa ya siffanta siffar rahama da jin kai subhanahu wataala. In kaga wani abu ya samu su bayin na matsala, to sun yi ne, sun saba wa Allah ne. Kamar yadda Allah ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin, kaga fa kafarat bi an'amillah fa azaqaha Allah libas al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Kaga tana cikin ni'ima da kwanciyar hankali da wadata da nutsuwa, amma da ta kafircewa Allah, maimakon ta gode kuma a nan kaga sai Allah ya ya saukar da azaba. An gane da kyau. Haka za mu ga mutanen Saba, Allah ce da qad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyiba wa rabbun ghafur. Kaga an nemi su yi wa Allah godiya, su gode masa kan ni'imomin da ya musu, sai suka ki. Fa'aradu fa arsalna alaihim sayl al-arim wa badalnahum bi jannatayhim jannatayn dhawatay ukul khamrin wa aqlin wa shay'in min sidrin qalil. Allah ce zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi menene illa al-kafur. Kaga bijire wanda suke da kangarewa, wannan shi ya bari kuma sai Allah ya sauka musu da wannan bala'i da waɗannan musibu din. To shine ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, wa arsalnaka lin-nasi rasula. Kuma mun turo ka a matsayin wani manzo mai girman daraja ga dukkanin mutane. Manzo Allah, Allah ya turo shi ne ga dukkanin duniya gaba ɗaya, kamar yadda Allah ce wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Yace wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yace qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'a, suratul A'raf. Kuma ya tabbata min hadisi Jabir bin Abdullah al-Ansari a Sahih Bukhari, Sahih Muslim, lafazul Imam al-Bukhari, manzo Allah yake cewa an bani abubuwa guda biyar, daga ciki sai ce wa kana nabiyyu yub'asu ila qaumihi khassa wa bu'istu ila an-nasi 'amma. Kowane annabi ya kasance ana aiko shi zuwa ga mutanensa, ni kuma sai aka turo ni zuwa ga me? Zuwa ga dukkan mutane gaba ɗaya. To a nan Allah subhanahu wata'ala ya biyo ba da cewa mu muka turo ka a matsayin manzo ga dukkan mutane, ai domin mai da martani ga su waɗannan munafukai da kafirai ɗin, sakamakon suna faɗin wannan abubuwan ne don suka da manzancin manzo Allah ne, da nuna cewa a'a, ba manzo ba ne, ba annabin Allah ba ne, shi yasa ma ai kaza da kaza ya same ku, shi yasa kaza da kaza yake faruwa da ku, dan ƙaryata manzancin manzon Allah da annabcinsa. To shine sai Allah ya ce a'a, ni na san kai manzo na ne, ai na turo ka, ba su suka turo ka ba. Wa kafa billahi shahida, kuma Allah ya isa a matsayin shaida. Ma'ana idan su sun karyata ka, to Allah shi shaida ne a cewa kai manzansa ne, annabinsa ne. Kamar yadda Allah ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahidan Muhammadu rasulullah. Wato Allah ya isa shaida cewa manzon Allah Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar inda ya ce lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. To haka su ma ragowar Yahudawa da suke tare da su, wanda su suke ƙara iza wutar bijirewa manzon Allah sallallahu da kangare masa, su ma sun san ai kai annabin Allah din manzo ne na Allah subhanahu wataala, saboda suna da ilimi akan haka. Dan haka dan waɗannan kafir sun ce kai ba manzon Allah ba ne, to Allah ya yi shaida cewa kai manzon sa ne. Kuma sannan wato ainihin Yahudawa da Kiristoci su ai suna da ilimi, sun san cewa kai manzon Allah ne, domin sun san da bayaninka a cikin littattafansu, ko da ko sun bi da sun kan gari. Kamar inda Allah ce wa yaqul ladina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. To shine wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. Na'am.
من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Allah ce man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Wato Allah ya ƙara maimaita batun yin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, domin nuna cewa saba manzon Allah da suka yi har suke faɗin waɗannan maganganu munana gare shi, to Allah suke sabawa. Kamar yadda idan suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, Allah suka bi, domin manzon Allah, Allah ne ya turo shi ya aiko shi a matsayin manzo.
To da haka karɓar wannan abin da Allah ya aiko shi din da yi masa da'a, yi wa Allah da'a shine man yuti rasula faqad ata Allah. Dukkan wanda yayi wa wannan manzon, ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da'a, to haƙiƙa yayi wa Allah da'a. Wa man tawalla, duk kuma wanda ya juya baya, fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu turo ka akan su ba kana hafizan, mai kiyaye ayyukansu. A'a, abinda muka turo ka kawai shine a matsayin mai isar da saƙon Allah zuwa gare su da kuma dukkanin duniya gaba ɗaya. Wannan a ƙara fito da matsayi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, domin a mai da martani ga su waɗancan munafikai da kuma nuna wato ainihin a taɓe wasu da kangare wasu, a cewar abin da suke buri suke nema na cewa a wajabta jihadi, a wajabta musu yaƙi, ganin cewa masu imani na gaskiya sun faɗa haka. To yayin da aka wajabta yaƙi kuma sai ga yaƙin ne gadan-gadan, to sai zamana a wannan lokacin kuma sai suka fara kawo uzurori, suka fara ja da baya. Ƙarshe ma da aka zo aka samu jarrabawa, sai suke nuna cewa matsalar daga wajen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, domin suka ga manzancinsa da annabcinsa. Don haka ya buɗe ƙofar kokwanto da shakku ga ma waɗanda ba su da kokwanton, ba su da shakku akan cewa annabin Allah ɗin ne, manzon Allah ne. A lokacin kuma da masu imani suka nemi a faranta jihadin, saboda Allah jin kansa ga bayi da saninsa ga bayi ɗin, sai zanto bai faranta jihadin nan take ba, sai ya bari dan bayi su ci gaba da shiri, su ci gaba da shiri. To amma kuma yayin da jihadi ya zo kuma fa, to ana kuma magana ta kare, dole kuma a tsayi da shi. Shi yasa hadisi ya zo a Sahih Bukhari da Sahih Muslim min hadisi Abdullahi bin Abi Aufa, manzala kace kada kuna burin haɗuwa da abokan adawa, ku roki Allah zaman lafiya, amma idan kun haɗu da su kuma to ku yi haƙuri kawai, ku yi haƙuri a gwabza. To da haka yayin da yaƙin ya so kuma sai suka ƙi. To wannan saba wa Allah suka yi, kamar yadda inda sun bi manzon Allah sallallahu akan wannan batun jihadin, to Allah suka bi. Haka saba masa da suka yi, Allah suka sabawa, domin manzo ne na Allah subhanahu wataala. Shi yasa ma sai Allah ya ambaci siffarsa cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, domin nuna cewa wannan saba wanda suka yi ba sun saba wa risalar da manzon Allah ya zo ita ne, ba wai shi karan kansa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Haka in suka bi shi to risalar suka bi, to duk wanda ya bi risalar kuma to haƙiƙa Allah ya bi. An gane da kyau? To wannan yana daga cikin gabar ta biyu da Allah ya ambata a nan wajen bayyana abin da yake haƙƙinsa, abin da yake haƙƙi na ainihin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da yake kuma haƙƙun ne mushtara, wato Allah da manzansa ɗin sun yi tarayya a ciki. A can abin da ya gabata tun daga cewa qul kullum min indillah da har zuwa ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wannan nuni akan cewa abin da ya shafi kaddara, mutuwa, rayuwa, arziki, talauci, an gane da kyau, to wannan haƙƙi ne na Allah. Eh, Allah ba shi da wani abokin tarayya a cikin wannan. Da haka ya zanto haƙƙin bauta kaɗai nasa ne subhanahu wa ta'ala. An gane da kyau? To abin da ya shafi kuma wato ainihin batu na ɗa'a, to wannan ɗa'a ga Allah, ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, To wannan haƙƙun ne mushtarak, wato dole a yi wa Allah ɗa'a, dole a yi wa manzon Allah ɗa'a. Ɗa'ar mutum ga Allah ɗa'a ce ga manzon Allah, ɗa'ar mutum ga manzon Allah ɗa'a ce ga Allah. Shi yasa ba zai kace kana yi wa Allah ɗa'a kuma kana saba manzon Allah ba. Ba zai kuma a ce kana yi wa manzon Allah ɗa'a kuma kana saba wa Allah, kamar abin da ya shafi imani kenan. To kaga wannan ɓangaren haqqun mushtarak kenan. Akwai haqqun khasun lillah azza wa jal, shine abin da ya gabata, sai haqqun mushtarak, sai kuma haqqun khasun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma haƙƙin da yake banta ga shi manzon sallam wanda bai shafi Allah ba, shine abin da ya shafi taimakon manzon Allah ne. An gane kyau da ƙarfafa shi. An gane waɗannan su ne ɓangarorin haƙoƙi guda uku wanda Allah ya dunkule su a wani wuri inda yake cewa litu'minu billahi wa rasulihi. Kaga wannan mai haƙƙun ne mushtarak, dole kai imani da Allah, dole kai imani da manzon Allah. Kamar nan man yuti rasula faqad ata Allah, dole kai wa Allah da, dole kai manzon Allah da. Sai ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Kaga wannan kuma haƙƙi ne gawa da shi manzo Allah shi kadai. Wa tusabbihuhu bukratan wa asila, wannan kuma haƙƙin Allah ne shi kadai, wanda wani bai yi tarayya a cikin sa ba. To shine a nan Allah ya yi nuni zuwa ga waɗannan fuskokin subhanahu wataala. Man yuti rasula faqad ata Allah. Hadisi ya tabbata a sahih al-Bukhari da sahih Muslim min hadisi Abi Hurairah, manzo Allah sun yake cewa dukkan wanda yayi wa Allah ta'a, dukkan wanda yayi wa manzo Allah ta'a, to Allah yayi wa ta'a. Dukkan wanda yayi wa shugaban da manzo Allah ya riƙa a matsayin shugaba ta'a, to manzo Allah yayi wa ta'a. Kuma haka ya tabbata a sahih Muslim, manzo sun yake cewa dukkan wanda yayi wa Allah ta'a da manzansa, to haƙiƙa wannan ya shirya. Dukkan wanda ya saba wa Allah da manzansa kuma wannan ya halaka. A ruwaya ma a kitab sunan lil Imam Abi Dawud min hadisi Abdullah bin Mas'ud radiyallahu an, anan manzo Allah ke cewa dukkan wanda ya saba wa Allah da manzansa, to wannan bai cutar da kowa ba sai kansa. Babu wanda ya cutar sai kansa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna wajibcin riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajabcin wato ainihin tabbatuwa akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ainihin riko da ita, da kuma miƙa wuya ga dukkan abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka ba zai kace zaka wadatu da alqur'ani banda hadisan manzo Allah ba, zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai ka bi alqur'ani tare da hadisan manzo Allah tabbatattu bisa fahimtar magabata na ƙwarai, sannan musuluncin ka zai amsa sunan musulunci. Amma bayan da za a yi mutum ya gane addini ya ce kaɗai kawai shi alkur'ani ce, ba ruwan sa hadisi, bai taɓa yiwuwa ba. Wannan ayu da Allah yake cewa man yuti rasula faqad ata Allah, to wani sako ake isarwa kenan, cewa duk wanda yi wa wannan manzon a'a, to hakika yayi wa Allah da'a. Kaga ana nuna maka cewa kenan ashe akwai me, akwai wato ainihin abin da ya shafi hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda suke in dai sun tabbata zuwa gare shi, to wajibi ne a bin su, domin su ma wahayi ne. Kamar yadda alqur'ani yake wahayi, shi qur'ani wahayun ne matlun, wahayi ne wanda ake karanta shi. Mun gane ba? Su kuma hadisai wahayun ne marwiyu, wahayi ne wanda ake rawaitowa. Idan an duba abin da ke isnadi ya tabbata, shikenan. Shi yasa Allah ce da manzo Allah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Kaga a nan Allah ya bayyana cewa manzo Allah bai yin furuci ga son zuciya. Kenan kaga manzo Allah yana furucin, kuma ba ce iya Qur'ani kadai yake furtawa ba. An gane ke ba? Eh, Allah bai faɗa ka ba. Kenan kaga ya shafi a ta hadisan gaba ɗaya. Sai Allah ce kuma wannan furucin nasa ba kawai face wahayi da ake yin sa zuwa gare shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa a wani wuri ma Allah ce ya ga duniya qul inna ma unzirukum bil wahyi, kace da su lalle ni ina gargaɗin ku ne da wahayi.
Kaga gargaɗin da manzo Allah yake ya shafi ne Alqur'ani da hadisansa da suka tabbata zuwa gare shi. Da haka wajibi ne riko da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa hadisi ya zo a Kitabus Sunan lil Imam Abi Dawud da Jami' Tirmidhi da Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ala inni utitu al-Qur'ana wa mithluhu ma'a. Lalle ni an bani Alqur'ani da kuma kwatan kwacinsa tare da shi. Yanzu manzon Allah sallallahu shine man yuti rasula faqad ata Allah. Kaga wannan haƙƙi ne wanda yake na Allah da na manzansa. Haƙƙin Allah shine abu Alqur'ani, a kadaita Allah da bauta. Sannan haƙƙin manzon Allah shine abu sunnarsa da ya zo da ita, wadda take sharhi ga Alqur'ani, a girmama shi. Kamar yadda ya ce wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Dukkan wanda yi wa Allah da'a da manzansa, kaga wannan haƙƙun mushtarak. Amma ɓangaren ne alkhashiya fa da attaqwa da yake wannan iya ne, iya haƙƙi ne na Allah. Kaga nan ba a maimaita manzon sa. An gane da kyau? Ashe kaga wannan yana bayyana maka cewa kenan ashe ba abu ɗaya ake nufi ba kenan. Ana nufin Alqur'ani da me? Da kuma sunna. Yanzu da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Ku yi wa Allah ta'a, ku yi wa manzon Allah ta'a. Sai ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairu wa ahsan ta'wila. Kun yi ja'in ja cikin kowane abu, to kuma yadda shi zuwa ga Allah da ainihin wannan manzon. In kun zanto kuna masu imani da Allah da yinin ƙarshe. To kaga mayarwa zuwa ga Allah me ake nufi? Alqur'ani. Mayarwa zuwa ga manzo Allah me ake nufi? Sunna. Sunna su ake nufi. Idan ka ce a'a, ana nufin shi manzo Allah karan kansa, to yanzu manzo Allah ai baya. To kenan ayar ba ta aiki kenan? Eh? Ayar tana aiki. Ashe kaga sunnar su ake nufi kenan. Kamar yadda mayarwa zuwa ga Alqur'ani da aka ce ana nufin ka je ka samu Allah. Kaga littafin Alqur'ani ake nufi. To haka mayarwa ma zuwa ga manzon Allah sunna din ake nufi kenan. Saboda haka wajibi ne riko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai hadisi ya tabbata, to magana ta riga ta ainihin kare, babu makawa. Dan haka masu ma batun kasa cewa hadisi ya kasu ahad, mutawatir. Saboda haka idan hadisi ya zanto ahad ne, wannan yufidu zanna. Idan mutawatir ne kuma yufidu ilma wal yaqina. Wato ainihin magabata ba su san da wannan ba, tun daga kan sahabbai na manzon Allah, wato ainihin zuwa kan tabi'ai, zuwa kan atba'u tabi'in, ba su san da wannan ba. Da haka ma Ibn al-Arabi al-Maliki a littafinsa Ahkam al-Qur'an, in ka ɗauki faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, ya ce ijma'i ne na sahabbai akan karɓar khabarul wahid na hadisi, khabarul ahad. In dai ya tabbata ku samu sun ijma'i. Shi yasa dukkan wanda ya ba su labari cewa manzo Allah ya ce kaza, to kawai me karɓa suke yi. Wanda ka gina daga cikin malaman asha'ira, al-muhaqqiqun min al-asha'ira. Haka al-Amidi shi ma abin da ya faɗa kenan a littafinsa Abkarul Afkar, yake cewa ijma'i ne na sahabbai cewa in dai hadisi ya tabbata ko da ahad ne kawai za a karɓi shi, ba magana cewa tantama ko manzon Allah bai faɗa ba ko kaza ce, babu wani sahabbai akan wannan suke. To haka su ma tabi'ai, haka atba'u tabi'i, irin su al-Imam Abu Hanifa, irin su al-Imam Malik, irin su al-Imam Shafi'i, irin su al-Imam Ahmad bin Hanbal, duk akan wannan suke. An gane da kyau? Ban san batun cewa ahad yufidu zanna ba, mutawatir yufidu al-yaqin wal ilma. A duk sun tafi akan matsayin maganganu na manzon Allah tabbatattu, sai dai kawai la'akari da hanyoyin. Suna kallon tushi mutawatir ya fi ƙarfi, ba wai dan ahad bai tabbata ba. Idan an samu at-ta'arud inda tarjih, wani rinjaye da wata magana kan wata magana, Wanda yake mutawatir za a ga cewa to tunda shi dandazo ne na mutane da yawa, to lalle yana nuna cewa za a fi ƙarfafarsa saboda wanda yake ahad ɗin, ba wai dan bai tabbata ba. An ga da kyau. Shi yasa hatta shi al-Imam Shafi a littafinsa Ar-Risala, wannan shine farkon littafi na usul fiqh da aka fara rubutawa a rubuce, za ka ga bai kama maganar wani ahad yufidu zanna ba, mutawatir yufidu wani yaqina wal ilma, bai kama wannan ba. Kawai yana nuna da ƙarfi ne. An ga da kyau. Haka a manganin al-Imam Malik ba za ka samu wannan, haka gabaninsa al-Imam Abu Hanifa, haka shi ma al-Imam Ahmad bin Hanbal. Amma rabawar za ka iya samu, amma cewa yufidu zanna, wannan yufidu yaqina, babu wannan. Wannan daga 'yan baya aka samu, wato ainihin ahlul kalam al-manatiqa, masu harkar mantiki da suka shiga cikin harkar ilmu usul fiqi, su suka shigar da waɗannan abubuwa ne. An gane da kyau ba? Na wannan taqsimat din, tafari'at din da sauransu. Shi yasa ma zaka ga al-Ghazali a littafinsa al-Mustasfa yake nuna cewa dole ne ma ka san ilmin mantiq. In baka san shi ba, ba za ka gane ilmin usul fiqi ba, ba za ka gane ba. Yace dole ne ma ka san shi a muqaddimar littafinsa al-Mustasfa fi usul fiqi al-Ghazali. To wannan shi ya haifar da wannan. Shi yasa Abul Muzaffar ma as-Sam'ani a littafinsa al-Intisar li ahli al-hadith yake cewa wannan raba hadisi gida biyu, cewa akwai ahad, akwai mutawatir, kuma ahad, hadisi ahad yufidu zanna, mutawatir yufidu yaqina wal ilma, ya ce wannan abu ne kirkirarre. Yace al-qadariyya da al-mu'tazila su suka fara da shi, dan manufar me? Rushe hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wanda suka ci karo da aqidunsu da manufofinsu. An gane da kyau. Shi yasa mutum na farko wanda ya shigar da wannan kasawar gida biyu, cewa ahad yufidu zanna, mutawatir yufidu yaqina, a littattafai na mustalahul hadis shine al-Khatib al-Baghdadi, kamar yadda ya gabata a littafinsa al-Kifaya fi ma'rifati usul ilm ruwaya. Kuma nan ma za ka ga bai faɗaɗa ba, amma littafinsa al-Faqih wal Mutafaqqih, nan da yake yayi shi ne dan batun abin da ya shafi usul fiqi, to a nan kaga sai ya faɗaɗa mas'alar da sauransu, har ya kawo ruwaya ma da isnadi zuwa ga al-Imam Ahmad bin Hanbal cewa shi kansa a hadin yufidu ilma, yana fa'idantar da ilmi. An gane kyau. Duk da ba za ka samu a manganin al-Imam bin Hanbal ba cewa ahad yufidu zanna, mutawatir yufidu al-yaqina ba, ba za ka samu wannan ba. An gane da kyau. To wannan shine mutum na farko da ya shigar da shi, ba wai a littattafai na abin da ya shafi ilmu usul fiqi ba, a littattafai da aka rubuta don mustalahul hadis a keɓance kaɗai. Amma in malamai suna magana akan abin da ya shafi ilmu usul fiqi wajen tarjihi ko wani abu, za ka samu suna ambata wannan tafsiri. Kamar a Tabari man ka ɗauki Tahdhibul Asar, za ka gani ya kawo ko littafin sa at-Tabsir na aqida, za ka ga shi ma ya ambaci wannan tafsiri. An gane da kyau. To da haka su sahabbai akan wannan suke, haka tabi'ai ma da ainihin atba'u tabi'in. Masalar tana da faɗi, amma zan yi magana akan ta insha Allah. Duk da na ga an yi ta kacantar magana, an yi ta shirme da gwalgwalo iri-iri, kamar yadda labari yake zo min, duk da ke ba bibiya nake ba, amma dai da ake ban labari abin ya riga ya ɓaci, ya munana. Wanda ban sani ba da za su yi shiru, to da sun samu alheri ma mai yawan gaske. Amma sau tari jahilai su suke ɓata ilimi. Lokacin da mas'alar ta rutun da mas'alar ta ilimi akwai ta, to kaga da sai a bar ma'abota ilimi sai su tattauna mas'ala. An gane kyau. To da haka shine as-Sam'ani ya ce al-Mu'tazila da al-Qadariyya su suka abin nan. To su kansa al-Mu'tazila din sun ka suka tsomi. Wasu daga cikin al-Mu'tazila din su sun kora ma a haɗin gaba ɗaya, sun ce ba za a karɓe shi ba, bai fa'idantar da aiki, bai fa'idantar da ilimi. In dai hadisi ahad ne kawai ya tashi daga aiki, ba za a yi aiki da shi ba ɓangaren aƙida, ba za a yi aiki da shi ba ɓangaren mai hukunce hukunce. To har ma Ibn Khayyat ya yi littafi akan wannan.
An gane ba? Mai suna Ar-Raddu ala man qala bi tathbiti khabar al-wahid. An gane da kyau? Shi yayi raddi akan wannan ba mu'tazili ne, cewa babu wani hadisi a da za a yi aiki da shi a ɓangaren hukunci ko aqida. Yayi wa Ibn Rawandi raddi, wanda shi ma ba mu'tazili ne. Shi ma yayi rubutu, Risalatun fi ithbati khabar al-wahid. To shi Ibn Khayyat sai Ibn Rawandi raddi ana. To kaji inda mas'alar take. To inda za a bar wa ma'abota abin su yi magana, kamar yadda shi kansa al-Jahiz ba mu'tazili ne yake faɗa littafinsa al-Usmaniyya cewa abin da ya shafi hadisi, ya ce malaman hadisi za a barwa, su suka san mai hadisi, suka sanya hadisi yake. Idan suka ce hadisi ya inganta, ne suke nufi, kuma me yasa suka ce ya inganta? Su suka san aikin da yake ƙarƙashin haka. Ba mu'tazili ne yake wannan magana. To haka irin su al-Ka'abi, shi ma ya zo ya yi littafin suna Qabulul Akhbar wa Ma'rifatul Rijal. An gane da kyau? Shi ma dan tabbatar da wasu ahad din da kuma kore su. Wannan cikin mu'tazila din kenan ba ta samu. To har aka samu irin su Alqali Abdul Jabbar a littafinsa Sharh Usul al-Khamsa, har yake cewa shi hadisi ahad din ma za a yi kafa hujja da shi idan ya dace da hankali. Wato hankali shine ma'auni, in ya dace da hankali shi kenan. Shi yasa suke da tufka da rawa. Shi yasa a littafinsa Fadlul I'tizal, shi kuma a nan sai ya tabbatar da cewa lalle azabar kabari akwai ta. Azabar kabari akwai ta. Yace mu'tazila ba su kore ta ba. Yace dan an sami Dirar ibn Amr, wanda almajirin wasu shi ya kore azabar kabari. To wannan sai ba sai ake jingina mu'tazila cewa kuma sun kore azabar kabari. Yace a'a, akwai azabar kabari, akwai ta. An gane da kyau? Haka za ka yi ta samun tanaqudat a cikin al'amuran nasu. To da haka za ka ga ya kore su abin da ya shafi ash-shafa'a a littafinsa al-Mughni, su abin da ya shafi wato ainihin ganin Allah a littafinsa al-Mughni da sauransu. Shi alƙali al-Jabbar, mas'ala tana da faɗi. Allah ne ya ara mana lokaci, ko da bayan sallah ne a samu a tattauna mas'alar. Fage na tafsiri lokacin ba zai ba mu damar a iya tattauna mas'alar ba. An gane da kyau? Ko dai zuwa bayan sallah insha Allah aka samu lokaci, aka samu nutsuwa, in Allah ya ba da iko za mu tattauna mas'alar a babi na karatu, ba wai babu raddi ba. Inda magana ce ta ilimi ai, inda magana ce ta yi wa wani malami kage ko ƙarya, to a nan sai mu raddi mu kuma kausasa. Amma tunda magana ce ta karatu, akwai ta a littafi, to kaga sai a yi bayani a ilmance menene daidai ne ba daidai ba. Wannan shine. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله.